Saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah a Lebanon. Za a kaɗa ƙuri'a a Namibia a yau a zaɓen shugaban ƙasar da ake ganin zai fi kowane zafi tun bayan samun 'yancin ƙasar. A Najeriya, ga alama rikicin PDP na ci gaba da ɗaukar sabon salo, inda wasu daga cikin 'yan kwamitin amintattu suka ce babu shugabanci a jam'iyyar tasu.
Halin da muke ciki a yanzu, ban san wanda zai ce ga irin tafarkin ko kuma ga irin inda muka dosa ba. Amma hakika shugabanci kusan in ce babu shi a jam'iyyar PDP a yanzu.
A jamhuriyar Nijar, hukumomi sun saka ranar da za a ba makiyaya damar ketawa ta cikin gonaki domin ganin an samu zaman lafiya tsakanin al'ummomi.
Shugabannin gunduma ya kamata ɗau matakai. Matakai shine a sa jami'an tsaro fuskan wannan yankin saboda a hana ka amma manoma ɓanna wannan lokacin bai kai ba.
To, shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma kafin nan sai na karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabir Runka. An cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah a Lebanon bayan kwashe sama da shekara guda ana rikici. Gabanin cimma yarjejeniyar, Isra'ila ta kai wasu hare-hare ta sama a birnin Beirut. Isra'ila za ta janye dakarunta na tsawon kwana 60 daga kan iyakokin Lebanon, sai dai duk da wannan yarjejeniya da aka cimmawa, Isra'ila ta gargaɗi duban dubatar mazauna yankunan iyakokin Lebanon da rikicin ya raba da muhallansu da cewa har yanzu babu tabbas kan tsaronsu.
It was ultimately resolved during meetings last week in the Middle East.
Wakilin BBC ya ce an soma cimma yarjejeniyar ce tun makon da ya gabata a wajen wani taro da aka yi a yankin Gabas ta Tsakiya har zuwa wannan sanarwa. Amurka da Faransa ne suka asasa yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Da yake jawabi a fadar White House, shugaba Biden ya ce sun yi hakan ne domin su tunatar da dukkan ɓangarorin cewa za a iya samun zaman lafiya. Ya kuma yi hasashen cewa hakan ka iya taimakawa wajen samun zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Wani rahoton 'yan sanda da kotun kolin Brazil ta fitar ya zargi tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro da hannu kai tsaye wajen yunkurin juyin mulki domin ci gaba da kasancewa bisa mulki bayan kammala zaɓen 2022. Rahoton ya ce Mr. Bolsonaro yana da cikakkiyar masaniya kan yunkurin kashe Luiz Inacio Lula da Silva, wanda shine yake zababben shugaban ƙasa a lokacin. Yanzu dai ya rage ga babban mai shigar da ƙara a Brazil ya yanke hukuncin ko zai tuhumi mutanen da rahoton ya ambato. To, labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za a kaɗa ƙuri'a a Namibia a yau a zaɓen da ake ganin zai fi kowane zafi tun bayan samun 'yancin ƙasar shekara 34 da suka gabata. Jam'iyya mai mulki ta SWAPO ta tsayar da 'yar takararta mace ta farko, Netumbo Nandi Ndaitwah. Shugaban ƙasar ya rasu ne a watan Fabrairu bayan kwashe shekara 9 bisa karagar mulki.
High unemployment, poverty, inequality and corruption allegations.
Wakiliyar BBC kenan take cewa rashin aikin yi da talauci da kuma zarge-zargen cin hanci da rashawa da ya mamaye gwamnati mai ci na kawo naƙasu ga goyon bayan da suke samu. An yi nasarar sada wata giwa a wani gidan namun daji a Pakistan da 'yan uwanta biyu da ta rabu da su tsawon shekaru 15. Madi 'yar shekara 17 an sanya ta a cikin namun daji tare da wata 'yar uwarta da ta mutu a shekarar da ta gabata. A jiya Talata ne aka mayar da ita cikin wani wurin shaƙatawa inda 'yan uwanta mata biyu ke rayuwa. Shugaban ƙungiyar kula da namun daji na Pakistan ne ya jagoranci aikin, inda ya ce giwaye na da ƙoƙarin riƙe abu na tsawon lokaci, shi yasa ba su sha wahala ba wajen haɗa giwayen. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To, a Najeriya, wasu al'ummar ƙasar sun ce suna tafiyar kilomita sama da 3 kafin su samu ruwan da za su sha.
Shi na muna sha, muna yi kilomita 3 ma kafin mu zo shi. Muna zo muna sami aladu ma a ciki, mu kore su mu ɗiba ruwa. Yara suna yi zazzaɓi da yawa, yana kawo mana zazzaɓi a jiki.
To, sai a biyo mu gaba a cikin shirin domin jin ko al'ummar wacce jiha ce. To, kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniya cewa an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah a Lebanon bayan kwashe sama da shekara guda ana rikici.
Gabanin cimma yarjejeniyar, Isra'ila ta kai wasu hare-hare ta sama a birnin Beirut. Kuma Isra'ila ta yi gargaɗin rashin tabbas ga mutanen da rikici ya raba da gidajensu. Ga rahoton Awwal Ahmad Janyau.
An amince da yarjejeniyar kuma tana shirin soma aiki, amma ko ƙalubalen a tsawon wata 2 Isra'ila za ta janye sojojinta daga Lebanon, haka ma Hezbollah za ta janye nata dakarun daga kusa da kan iyaka da Isra'ila. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila na da 'yancin sake mayar da martani da zarar an saɓa yarjejeniyar.
אם חיזבאללה יפר את ההסכם.
Ya ce idan har Hezbollah ta saɓa yarjejeniyar, to za mu kai hari. Idan ta nemi sake gina mayakanta kusa da kan iyaka, za mu kai hari. Kuma idan ta kai harin rokoki, za mu kai hari. Amma 'yan Isra'ila da ke kusa da kan iyaka da Lebanon a arewaci na da shakku. Kamar David Azulai, kansilan Metula, na tsoron har yanzu Hezbollah barazana ce.
הסדר עצוב.
Ya ce wannan tsarin abin takaici ne ga mazauna arewaci da dukkanin 'yan Isra'ila. Yana ganin wannan kamar miƙa wuya ne gwamnatin Isra'ila ta yi ga Hezbollah. Yanzu dai hankali zai koma kan Gaza, inda wasu Falasɗinawa ke fatan wannan zai ƙarfafa tabbatar da tsagaita wuta a can. Wasu kuma na tsoron yanzu sojojin Isra'ila hankalinsu zai dawo kan Hamas.
Rahoton da Awwal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, ga alama rikicin PDP na ci gaba da ɗaukar sabon salo, inda wasu daga cikin 'yan kwamitin amintattun jam'iyyar PDP suka ce babu shugabanci a jam'iyyar tasu. A cewar irin su Ambasada Aminu Wali, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattun na PDP, ya ce rashin hukunta masu take dokokin jam'iyyar na daga cikin dalilan da suka ƙara ta'azzara rikicin. A hirarsa da Khalifa Shehu Dokaji, ya bayyana cewa ba a san alƙiblar PDP ba.
Halin da muke ciki a yanzu, Allah mun tuba, ban san wanda zai ce ga irin tafarkin ko kuma ga irin inda muka dosa ba. Ba na so in ce laifin wannan ne ko laifin wancan, amma hakika shugabanci kusan in ce babu shi a jam'iyyar PDP a yanzu.
Duk da cewa akwai dattawa irin ku da kuke cikin jam'iyyar.
Eto shugabanci daban, kamar yadda na gaya maka, waɗanda suke da ragaman mulkin tafiyar da jam'iyya, wanda mu ba ma ciki. Mu iyaye ne wanda muka zauna muka taru aka kafa jam'iyyar nan ta PDP. Abinda Wike ya faɗa tun kafin zaɓe har aka zo zaɓe, kowa ya sani, ba wai a ɓoye yake ba. Amma har yanzu ya ce shi yana cikin jam'iyya. To a nan duk mai hankali ya san duk abin nan da waɗanda suke taka dokokin jam'iyya suka yi wurgi da jam'iyya, to suna da wani ɗaurin gindi wanda yake ya wuce na jam'iyyar mu.
Jam'iyya ba abin da za ta iya yi kuma duk da irin ku kuna ciki.
Ba mu da hurumin da za mu zo mu ce mun hukunta wancan ko mun hukunta wannan. Wannan hurumi yana ga kwamitin zartarwa.
Amma kuma ai kuna da ikon tsawatarwa, ku ja hankali, ku yi gyara.
Iya faɗa, muna faɗa. Abinda wannan kwamiti tamu ta amintattu take faɗa, don ba fita za mu yi ihu mu ce ga abin da kwamitin nan take yi ba. In an faɗa ɗin, ba mu ne masu aiwatarwa ba. Ai an san shugabanmu na yanzu ai na riƙo ne, kuma yana da ƙa'ida. To a koma bi ƙa'idan nan. In an bi ta, wataƙila da duk wannan rigingimun da ba su faru ba.
Rashin fitowa ƙarara a nuna ga masu gaske, mai laifi da wanda ba shi da laifi, don gyaran jam'iyya na daga cikin abin da ya sa jam'iyyar ta tsinci kanta.
To gyaran jam'iyya, an naɗa kwamitoci, wasu na su je su daidaita, wasu kuma su je su hukunta. Amma har yanzu babu wani abu da ya zo mana. Ai in an yi an gama dai, ko menene za a zo kwamitin zartarwa. To kwamitin zartarwa ma bata zauna ba. Kusan shekara guda bata zauna ba. Saboda haka su ma waɗanda aka naɗa su ba su ɗauki abin da ƙarfi ba, don suna ganin in ma sun yi sun kawo mai wace abin ba zai tasiri ba.
Amma kana ganin kiran babban taron shine mafita ga wannan rikici?
Eh to mafita ne, amma kuma ba lallai shine mafita ba.
Saboda?
Ba za ta yiwu ba sai ɗan kwamitin zartarwar tamu sun amince a yi. Dan dalili, su ne wuƙa su ne nama. Duk cikin mu, komai girman mu a cikin jam'iyyar PDP, ba mai zuwa ya zo ya yanke hukuncin cewa wannan ya yi laifi a hukunta shi. A'a, wannan gaba ɗaya yana wuyan wannan kwamitin zartarwa ta jam'iyya. Amma abin ne cikin gwamnonin ba shiri, cikin tsakanin gwamnonin da majalisar da kwamitin zartarwa ba shiri. Kwanaki ita kwamitin zartarwa ba ta dare gida biyu ba, sai daga baya da Aka zo aka yi masu faci suka dawo. Ka tabbata cewa tilas APC suna da ruwa a cikin rigingimun da ke faruwa a cikin wasu jam'iyyu a Najeriya.
Duk da suna nesanta kansu da haka.
Wannan to sai shikenan, in zan yi wani abu sai na zo na yi shela cewa ga abin da zan yi. Amma a cikin mu ne wataƙila ake amfani da wasu mu. Abin da ya kamata a yi shine waɗannan mutane da aka naɗa su wanda za su je su yi masu hukuntawa, su gama abin da aka sa su.
Ambasada Aminu Wali ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP kenan. To har a Najeriya an ƙaddamar da wani shiri da ke fatan zaburar da likitoci 'yan asalin ƙasar mazauna ƙasashen waje komawa gida domin bayar da gudunmuwa. Wata ƙungiyar likitocin 'yan Najeriya mazauna Birtaniya mai suna Concerned Medics Foundation na fatan yunƙurin zai taimaka wajen cike wagegen gibi da ƙaurar likitoci da sauran ma'aikatan kiwon lafiya ke haifarwa ga Najeriya. Gwamnatin ƙasar ta ce kimanin likitoci 16,000 ne suka bar ƙasar a cikin shekara 5 da suka wuce. Ga rahoton Habiba Adamu.
Ƙungiyar ta Concerned Medics Foundation, wadda ta ƙunshi likitoci 'yan Najeriya mazauna Burtaniya, ta ƙaddamar da shirin ne da haɗin gwiwar babban asibitin Najeriya da ke Abuja. A ƙarƙashin haɗin gwiwar likitoci 'yan ƙasar da ke zaune a waje za su bayar da gudunmawar ne a fannonin kiwon lafiya daban-daban kuma a kyauta. Dr. Sadiya Abubakar Gumi ƙwararriyar likitar yara ce da ke zaune a Burtaniya kuma ita ce shugabar ƙungiyar.
Mu likitoci da muke can ƙasashen waje mun san matsalar da Najeriya take ciki yanzu. Likitocin da suke ƙasashen waje 'yan Najeriya sun fi ma waɗanda suke a nan. To shine muka haɗa wannan ƙungiya mu gani yadda za mu iya dawowa da waɗannan likitoci su dawo. Saboda mu 'yan Najeriya ne muna can ƙasashen waje, kuma 'yan uwanmu da abokanmu duk sun mun ba su a Najeriya. In ba su da lafiya, kin gane, ba amfanin karatun da na yi ina can ƙasashen waje suna cin amfani na, wayan kuma 'yan uwana a nan ba sa samun wannan amfanin.
Wani irin taimako ki maganan waɗannan likitoci za su dawo su yi a Najeriya?
Wani in zai zo zai kawo kayan ke buƙata a yi musu operation, ba sai sun tafi ƙasashen waje ba, za su zauna nan su yi. Don yanzu ma masu zuwa ƙasashen waje in ka je can ɗan Najeriya ne za ka haɗu da shi.
Shirin ya kuma ƙunshi bayar da horo a bangarori daban-daban da likitocin da ke zaune a wajen za su dinga yi ga takwarorinsu da ke Najeriya. Sannan za a dinga kai wasunsu ƙasashen ƙetare domin samun ƙarin ƙwarewa. Dr. Muktar Datti Ahmed likitan fiɗa ne wanda ya ƙware a tiyatar uwar hanji kuma ya kwashe shekara 22 a Birtaniya.
Idan aka tambayi masu karatun aikin likita, cikin 10, 9 cewa suke niyyar su fita daga Najeriya. Ma wanda suka tafi ɗin akwai da yawa da suke da zummar su dawo su taimaka su ba da gudunmawarsu.
Idan za ka ba da shawara ƙwaya ɗaya dal mai mahimmanci ga likitoci masu tasowa da suke shirin fita.
Ce duk wanda yake da niyyar fita, ba zan ce kada ya fita ba, saboda ai fita wajen neman ƙara ilimi ne ko arziki mutane suke fita yi. Shawara kawai da zan ba su, kada su manta da gida.
Farfesa Muhammad Raji Mahmud shine shugaban babban asibitin ƙasar inda za a fara aiwatar da shirin. Na tambaye shi kowane ɓangare yake ganin ya kamata likitocin da ke zaune a ƙasashen wajen su fara baiwa fifiko, sai ya ce.
Kowane fanni ya kamata a sa akwai fifiko. A yanzu ma wanda suka fara zuwa, akwai wanda suka zo daga ɓangaren mata, ɓangaren yara, wurin surgery, wurin fiɗa kenan da sauransu.
Shi a naku ɓangaren me za ku yi na ganin cewa samar musu da kayan aiki yadda za su yi aikin kamar yadda ya kamata?
To, kamar a nan National Hospital, alhamdulillah muna da 'yan kayan aiki daidai gwargwado, to ana buƙata a samu ƙari. Amma ministers ɗinmu da su permanent secretaries gaskiya suna iya ƙoƙarin su, ana ƙoƙari a gani an kawo mana kayan aiki cikin asibitocinmu na nan Najeriya.
A ƙarƙashin sabon shirin da asibitin zai samar da masauki ga likitocin a duk lokacin da suka zo gida da fatan haɓaka fannin kiwon lafiyar ƙasar. Yayin da su ma jami'ai da hukumomin gwamnati da 'yan siyasa da suka halarci wurin bikin suka bayyana aniyarsu na tallafawa wannan yunƙuri. Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, 6 saura 16 agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin ce ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, za kuma mu je Kamaru. To madalla, idan Idan muka je jamhuriyar Nijar, hukumomin ƙasar ne suka saka ranar da za a ba makiyaya damar ketawa cikin gonaki domin ganin an samu zaman lafiya tsakanin al'ummomi. Gwamnan jihar Maradi Isufu Mamman ne ya jagoranci taron tuntuɓar masu ruwa da tsaki kan sanya ranar, inda aka tsaida ranar 31 ga watan Disamba a matsayin ranar sakin gonakin a faɗin jihar. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Rashin sakin gonaki domin ba makiyaya damar shiga da dabbobinsu wani lokaci yakan zama sanadin rikici tsakanin manoma da makiyaya. Doka mai lamba 2010-029 da ke magana kan al'amuran kiwo ce ta kafa tsarin rufewa da kuma sakin gonaki don inganta haɗin gwiwar noma da kiwo da kuma hana rikici. Sai dai a lokuta da dama matsaloli suna tasowa akai-akai tare da aiwatar da rikici tsakanin ɓangarorin biyu. Hakan yasa a kowace shekara a irin wannan lokacin hukumomin bariki da na gargajiya da dukkan masu ruwa da tsaki kan sha'anin noma da kiwo kan taruwa domin nazarin lokutan da suka dace a saki gonaki wa makiyaya. A jihar Maradi an gudanar da wannan taro ne kamar yadda dokar ta yi tanadi ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isufu Mamman. A ƙarshen wannan taron an yanke shawarar cewa za a saki gonakin kamar yadda gwamnan jihar ya bayyana.
A tsarance sai mu ce jama'a sun yi na'am da 31 ga wata a cikin gundumomin duka jihar Maradi, sai dai a Bermo an maido shi 20 ga watan Disamba. Abun da ya rage gare mu shine na jawo hankalin jama'a a ita saƙo, kowa ya san ga ranar da aka tsaida ta buɗe daji.
Kwantarola Janar na 'yan sanda Isufu Mamman ya kuma ƙara da jan hankali kan a guji rikici a mutunta wannan mataki.
Shugabannin gunduma ya kamata a ɗau matakai. Matakai shine a sa jami'an tsaro fuskan wannan yankin saboda a hana a kiyaye kan amma manoma ɓanna wannan lokacin bai kai ba. Amma idan aka tafi ɗaya ga wata kuma abin zai wakana, daji ya zanna kowa. Kenan ya kamata jami'an tsaro su santiri tsakanin yankin noma da yankin kiwo saboda a tabbatar zaman lafiya da kwanciyar hankali. To dole sai an ƙara ƙarfafa wannan tsaron saboda a kiyaye, saboda zaman lafiyar da ke gare mu yau shine arzikinmu na ɗaya. Inda ba zaman lafiya ba kwanciyar hankali, wataƙila da babu gamuwa nan a Dakwaro an mu yi wannan muhawara ba.
Rufewa da sakin gonaki hanyoyi ne na gargajiya don haɗa kawunan manoma da makiyaya. A lokacin damina ana haramta shiga gonaki ga dabbobi don gujewa ɓarna. Kafin bayan an kammale an girbe, dabbobi za su iya shiga gonakin, abin da ke ba dabbobin damar amfana da ragowar girbin. A nasu ɓangare suna yin taki ga gonakin.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. Wasu al'ummomi a yankin Arewa mai nisa a Kamaru sun bayyana irin halin kunci da hare-haren 'yan Boko Haram suka jefa su ciki, matsalar da ta raba su da muhallansu. Mutanen garin Dabar Tsamiya na gudun hijira zuwa ƙasar Chadi sakamakon hare-haren da suka ce ya janyo asarar rayuka, ciki har da wani sarkin anguwa. Ga abin da wasu daga cikinsu suka bayyana wakilinmu na Kamaru Muhammad Babalala.
Game da zuwan Boko Haram wannan, mu da yanzu dai mun matsugunin mu mun tashi ga inda matsugunin mu suke, mun koma inda yake ba mu san komai ba, mu san kowa ba, sai dai Allah da manzon shi shine muke neman taimako gare. Ga mu cikin halin yunwa, ga mu cikin halin matsugunne ma inda za mu tsuguna ma mu samu mu muhalli mu sabbatu ba mu da shi. Gaskiya shine halin da muke ciki yanzu, abin da ke daban mu kenan.
Muna neman agaji saboda har yanzu wasu iyalansu ma suna cikin jeji sun bata, har yanzu suna neman su ba su gansu ba tsawon kwana 3 ko 4. Tsakanin mu da su ba mu da nisa, ba mu da nisa, kuma a kawo mana agaji. Har yanzu ɗauki alƙawarin cewa za su sake dawowa cikin wannan garin.
Da yaranmu da ƙananan mu tun lokacin da aka wannan hari ga muna cikin ƙuncin hali sosai, da yaran mu kankana da yaran mu manya da mazajen mu duk sun gudu sun bar mu, ga mu cikin wani kuncin rayuwa. Don Allah ya muna agaji, ya taimaka mana, muna cikin matsala sosai.
Tashi ya zama mana tashi hankali, abin da zai kama kanka da gari ma babu, kuma gashi mun zo cikin wani yanayi balan gwamma inda ka je ma inda zaka sauka ma babu, matsaloli sun yi mutane yawa, cinkoso, kuma mu kaga mun shiga cikin hargitsi da hayaniya da tashi hankali da matsaloli. Muna fatan dai hukuma za ta ɗauki wani matakin da zai gamsar da mu mu dawo cikin garuruwan mu zama, amma kan Allah tashi hankali ya yi mana yawa.
Yaran mu na cikin daji mu gane su ba, muna cikin wani tashin hankali da wani abubuwa duka dai ga mu nan dai babu tsaro babu komi, haka muke ciki har yanzu ba wanda ya tsare mu, don Allah ka muna agaji.
Wallahi a halin yanzu muna nan muna gudun hijira, inda wasu suka tsinci kansu a tsallaken Chadi, makwabciyar ƙasa gare mu kenan, wasu kuma suka tashi da iyalansu da kowa suka tafi suka tattaru a Balangu.
Dabbobi da abinci da kowa mutane na nan sun bari saboda ba da za su yi sakamakon barazanar da 'yan Boko Haram ke yi.
Wasu daga cikin waɗanda hare-haren Boko Haram ya raba da mahallansu a Kamaru kenan. To idan muka sake komawa Najeriya, a jihar Nasarawa da ke arewa maso tsakiyar ƙasar, wasu al'ummar da ke rayuwa a karkara na fama da rashin tsaftataccen ruwan sha, duk da dai gwamnatin jihar na cewa tana iya ƙoƙarinta na ganin ta shawo kan matsalar. Hakan dai ya sa wasu al'ummar jihar kan yi tafiya mai nisa kafin su samu ruwan. Ahmad Wakili ya ziyarci garin Marke Fulani da ke ƙaramar hukumar Kokona a jihar Nasarawan, ga kuma rahotonsa.
Marke Fulani ƙauye ne da ke ƙaramar hukumar Kokona a jihar Nasarawar, wanda kuma yake da ɗimbin tarihi musamman ma wajen noma da samar da ɗimbin abinci da ake kaiwa kasuwanni daban-daban a Najeriya. Sai dai garin na fama da rashin ruwan sha kuma ba isassun rijiyoyin burtsatsai a garin. Tsabtataccen ruwa dai wani abu ne da ke da mahimmanci wajen gudanar da harkokin yau da kullum, kuma uwa uba ga rayuwar bil'adama.
Kai, ni na gaji da zuwa rafin nan kuma ga nisa.
Aguma da ke kin gode ma kin zo da naki kwanoni ne, ni ne na zo da tsumma karai, yanzu ga tsumma karai dan wanke ga guri da nisa.
Wasu mata kenan a karkarar da sai ka yi tafiya mai nisa ɗiban ruwa don zuwa sarrafa abinci da sauran al'amuran yau da kullum a rafin Anguro. To sai dai ko waɗanne matakai suke ɗauka domin tsaftace ruwan kafin a sha ko a yi girki da shi?
Wannan ruwan shine muke sha kuma muna yi wanki a ciki, gashi ciwo sai bi na da dame mu. Kuma ma dan ruwan ma yanzu ma ya fara kare ma sai mun haƙa rami, in mun haƙa rami ma za ga ma fitsarin shanu ma duka muna sha ruwa yana fita mana, yana mana warin fitsarin shanu.
Shi na muna sha, muna yi kilomita 3 ma kafin mu zo shi. Muna zo muna sami aladu ma a ciki mu kore su mu ɗiba ruwa.
Don haka ne kuma na nemi jin ta bakin wani likita, Dr. Muktar Buba Aliyu, ƙwararren likita ne a ɓangaren kula da lafiyan al'umma.
Akwai wasu ƙwayoyin cuta da dama cikin ruwa ake samun su, wanda kuma suke haifar da cututtuka kamar su cholera, kamar su typhoid, akwai cututtukan fata. To kaga kuma irin ruwa haka na rafi wanda ko da akwai ƙwayoyin cuta, in dai ruwan ba mai gudana ba ne, to ƙwayoyin cutan za su zauna a wurin, amma in dai ruwan mai gudana ne yana tafiya haka, ƙwayoyin cutan ba za su kasance suna gu ɗaya ba. Akwai buƙatan in mutane za su yi amfani da irin wannan ruwa, a tafasa shi, a tsiyaye shi, sai kuma a kula sosai.
To kowane yunƙuri shugabannin Fulani ke yi a ƙungiyance, musamman ma a karkara? Ga Dr. Abdullahi Bello Bodejo na Miyetti Allah Kautal Hore a Najeriya.
Idan ka ɗauko matsalar Fulani a daji kana so ka kai wa gwamna, sai ka shiga gari ka ga mutane suna kuka su ma ba su da wadataccen ruwan sha. To ai ka ga matsalar ka, ka sani cewa ko da ka ci gaba da kai kukanka ba za a iya biya ma buƙata ba.
To waɗanne matakai gwamnatin jihar Nasarawa ke ɗauka domin samarwa al'umma tsaftataccen ruwan sha? Dr. Kana Ahmed Abubakar shine shugaban ma'aikatar ruwa ta jihar Nasarawa.
To za mu yi booster station a Garaku. Duk ruwan ya zo daga gudi yakan haura, akwai reservoir yana kan tsauni Mandara. Za mu yi booster station wanda zai tura ruwan daga wurin sai Maloni. To kaga yar wannan lokacin za mu yi ƙoƙari mu yi.
Wannan matsala da ta samun tsaftataccen ruwan sha wani babban al'amari ne da ya daɗe yana ciwo jama'ar karkara a Najeriya tuwo a ƙwarya. To amma wasu masana na ganin har yanzu gwamnatocin jihohin Najeriya ba su shirya daƙile matsalar ba da gaske. Ahmad Wakili, sashen Hausa na BBC, daga Marke Fulani, Kokona, jihar Nasarawa a Najeriya.
To daga batun matsalar ruwan sha a Najeriya sai kuma na bunƙasa harsunan gida a jihar Kano, inda cibiyar bunƙasa harsunan gida a jihar ta Kano ta hanyar kasuwanci da shagulgulan fina-finan Afirka ke ci gaba da gudanar da wani babban taron shagalin fina-finai na kwana 6 wanda aka fara a farkon makon nan. Masu shirya fina-finai da bayar da umarni na ciki da wajen Najeriya ne ke halartar taron, sannan kuma a gefe guda ana baje kolin zane-zanen al'adu da kuma kayan abincin gargajiya da tufafi. Bayanai na cewa jihar Kano wuri ne da ake gudanar da harkokin fina-finai, kuma ɓangaren shine wato matsayi na uku wajen samar da ayyukan yi a jihar. Ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Bikin, wanda ke ci gaba da gudana, na ƙoƙarin bunƙasa ɗimbin al'adun Kano da sauran yankunan Afirka ta hanyar fina-finai da mayar da hankali kan documentary na al'ada don inganta al'adun gargajiya na yankin da kuma bunƙasa samun kuɗi a sabgar. Alhaji Abdulkarim Muhammad shi ne jagoran shirya kalankuwar fina-finan harsunan Afirka a Kano.
Muna son kada abu ya zame mana fargajaji. Mun hango cewa wato shiri da ake yi ana koma ana tashi daga analog ana komawa digital. To idan muka yi sake, za a zo a mamaye wa'annan kafofi ne wanda yake da abin da muka wato muka gada daga iyaye zuwa kakanni. Sai muka ga cewa idan muka assasa matasanmu su yunƙuro su rinƙa shirye-shirye a cikin harsunansu, in ana amfani da harshe, to za a kiyaye wato gushewar shi a doron ƙasa.
Cikin wannan babban taro dai akwai ɓangaren da ke koyar da masu shirya fina-finai dabarun aiki tun daga yadda ake mayar da rubutaccen labari zuwa fim kuma ya gamsar da masu kallo. Dr. Musa Abdullahi Sufi ɗaya daga cikin masu gabatar da lacca a taron ne.
To shawara a ciki yadda za a mai shiga yadda cin da duniya ta koma harkan amfani da kwamfuta ne ko technology, to ya zama dole su ma su shiga cikin amfani da wannan wurin neman kwarewa, wurin neman ilimin yadda za su gudanar da irin waɗannan abubuwa, zuwa tarurruka a faɗin duniya. Mutum ya koya ne ya taro kuɗi ya tafi ƙasar waje za a yi taro, a nan ana samun haɗaka, sannan haɗaka a tsakanin su kansu masu shirya fina-finan.
Kazalika taron harkokin fina-finan Afirka ya tattauna matsaloli da harkokin shirya fina-finan ke fama, musamman ma Kannywood, inda aka yi dogon nazari. Ado Ahmad Gidan Dabino na cikin masu halartar taron.
Mun fahimci shi profesan da yake koyar da mu shi ma jarumi ne, saboda daga lokacin da ya zo kawai ya mai da mu kamar ƙananan yara, wannan ya kukan kwaɗo, wannan ya kukan gyare, wannan ya kaza kaza, ka gane haka sosai ɗakin ya ruɗe da shi. To haka acting yake, za ka zama kana kira abinka a lokacin, sannan kuma an zo an ƙirƙira abin ko an baka an ce kai, to kai ma sai ka haɗa da naka.
Raihana Alhassan marubuciya ce kuma ta ce taron ya ƙara buɗe mata tunani ta yadda za ta ci gaba da ƙirƙirar labarai masu ƙayatarwa.
Abin da na ƙaru da shi shine yadda mutum zai inganta labarinsa, ya kasance kowane labari akwai ma'ana kuma akwai faɗakarwa a ciki, kuma ya kasance yana da farko da ƙarshe da kuma me zai ja hankalin al'umma su kalle shi, na ilmantarwa ne ko kuma na ba da kariya.
A gefe guda kuma wannan babban taron wani dandamali ne na gasar nuna fina-finan da aka yi su da harsunan Afirka, inda aka sanya wani ma'auni da za a zaɓi fina-finai 16 da za a ba su lambar yabo cikin fina-finai fiye da 500 da suka shiga gasar daga ƙasashe 35. Zahraddeen Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
A jiya Arsenal ta je ta dura 5-1 a ragar Sporting Lisbon a wasa na 5-5 a Champions League da suka kece ni a Portugal. Karo na bakwai kenan da suka yi tatabarza a tsakaninsu, inda Arsenal ta yi nasara 3 da can jaras 4. Wasu daga sakamakon wasan da aka buga: Barcelona ta doke Brest 3-0. Robert Lewandowski ne ya ci biyu daga ciki. Kenan na 100 a Champions League, ya zama na uku da suka yi wannan kwazon bayan Cristiano Ronaldo da Lionel Messi. Bayer Leverkusen ta dura 5-0 a ragar Red Bull Salzburg a Jamus, da wanda Bayern Munich ta ci Paris Saint-Germain ɗaya mai ban haushi. To sai dai Manchester City ta ƙara cin karo da koma ba sakamakon da ta tashi 3-3 da Feyenoord a Etihad. City ce ta fara cin kwallaye, daga baya aka farke sauran minti 15 ta shiga fafatawar. Kenan ƙungiyar Etihad ta yi wasa shida a jere ba tare da nasara ba, aka doke ta biyar a jere daga ciki, wadda za ta je Liverpool a ƙarshen mako a Premier League. Yau kuma za a ci gaba da wasannin Champions League karawa ta biyar biyar, inda za a yi fafatawa tara. Wasu daga wasannin: Red Star Belgrade da Stuttgart, Sturm Graz da Girona, Aston Villa da Juventus, Bologna da Lille, Monaco da Benfica da na Liverpool da Real Madrid. Wannan shine karo na 12 da za su ke cire ni a tsakaninsu, inda Real mai Champions League na bara mai 15 jimilla ta yi nasara bakwai, Liverpool mai kofin zakarun Turai shida ta ci wasa uku da canjaras ɗaya kwal. 'Yar ƙasar Zambia da Orlando Pride Barbara Banda ta lashe kyautar gwarzuwar ƙwallon ƙafa ta mata ta BBC ta bana. Ita ce ta ɗaya a yawan zira ƙwallaye a gasar ta mola ta mata a Olympic a tarihi, wadda aka zaɓa a matakin fitacciyar 'yar ƙwallo a babbar gasar ta mola ta Amurka. Daga ƙarshe, Manchester United ta sanar da yin asarar sama da fam miliyan 6 a zangon farko a 2024 da 25, kimanin sama da naira biliyan 13. United ta ƙare a mataki na takwas a bara ƙarƙashin Erik ten Hag, wanda aka kora cikin watan Oktoba. To sai dai bayan da United din ta lashe FA Cup a bara, hakan yasa ta samu gurbin da take buga Europa League a kakan nan.
To a gaida Muhammad Abdu. To kada ku manta, yau ne za a sanar da wadda ta lashe gasar Hikayata ta bana. Da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin wanda Awwal Ahmad Janyau ya shirya. Ahmed Wakili ne ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'atu Kabarinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.